Suke da sunaye kala-kala. Suna ne na musulmi, amma ya ji wani mawaƙi yana da sunan kafirci, ya karɓa ya sa. Ai saboda shi masoyin wane ne, to da aka sai karɓi sunan ya saka. Idan aka kira sunan ba za ka taɓa tsammanin musulmi ba ne, amma shi masoyi mawaƙi wane ne ko ɗan ƙwallawa ne, duka wayannan sunayen sai ga shi ma ya laƙana wa kansa. Ba ya halaka ba? Tun a nan ya halaka, tun a nan ya yi baran-baran da Allah da manzansa, domin ya sa wa sunansa sunan da ba na musulmi ba. Kenan da sunan za'awa duk suna ganin wannan a matsayin burgewa ne, kuma ba burgewa ba ne. Alaka, mu'amala mummuna, wallahi duka yana bi da suna da ɗabi'a, duka yana da alaka da makoman mutum. Bai yiwuwa sunan ka ya munana sana'a ce makomanka kuma ya kyautata. A'a, ai alamar sunanka alama aikinka, ko ba haka ba? Gidanka an sa maka Salihu, ha, amma ka tashi ka je ka sa ma sunanka wani sunan dan ƙwallo, saboda kai masoyin dan ƙwallon ne. To annabi ya ce amma bakar bushara kuwa, almar'u ma'a man ahab. Mutum yana tare da wa? Wanda yake so. Wala duk wanda kake so, wala tare da shi za a tashi ku ranar kiyama. Wannan kuma wallahi wa ma huwa bil hazl. Allah ba wasa yake yi ba. Wallahi Allah ba wasa yake yi ba. Kowace irin mutane ne, su aka fi ma mu'amala da su, su aka fi kallon su. Ai na sha fada, na ce kana iya mutuwa, daga irin mutanen da kake mu'amala da su, su ne za su zo bayan mutuwarka, su zo su mu'amalanci gawarka, su zo su raka ka jana'iza. Amma duk inda mutanen kirki suke, ba ruwanka da wajen. Duk inda ka ga abin kirki ba ka kallo. Ko a media ne, iya media wannan mata riga ta maka tsari. Iya abin da kake yawan kallo shine zaka dinga wa yawan gani. Dama asali farko in ka shiga abin banza za ka gani. To idan ka ci gaba da kallon, kana skipping, kana kallon abubuwan kirki, sai su ringa turo maka wa abubuwan kirki dan sun san can ɓangaren kake. To sai ya zaman to baka yawan kallon na kirkin sai na banzan, to na banzan za su ta zuwa. Wannan kuma shi yake nuna sakamakon ka a lahira. Wallahi lazim haka ne. Wannan shine yanzu wallahi waya yanzu ka shiga ko TikTok ce, wani abin da ke bani tsoro, Malam Kabiru, muna tafiya da kai a mota kake ce maka akwai watch so menene, akwai wani abu da suke ce ma watch story, watch story. Wato ko baka yi liking abu ba, duk abin da ka kalla ko da by mistake ne, in ka shiga watch story zaka ga abin, ko da guda 10 ne, ko da guda 50 ne, ko 100 ne, duk za su nuna maka wannan ka kalle shi minti kaza, wannan ka kalle shi minti kaza, duka suna nan. Wallahi kuma yadda ka gan shi a file haka haka yake a wajen Allah. Yadda ka gan shi a fayil haka, wallahi haka yake a cikin littafan mala'iku. Sun rubuta abin da ka kalla, sun rubuta abin da ka rubuta, sun rubuta abin da ka faɗa, duka comment, duka sharing, liking, duka gwargwadon wannan hisabin lahira ne ake baka misali da shi a cikin media da kuke kalla. Wannan media akwai aya akan ta sosai, akwai aya akan ta. An bayyance abin da kai kaga yanzu babu wata shiri da zaka zo ka gani na abin da ya shafi karantar da addini da mutane za su zo su yi ca a kansa. Amma da an ce ga wani shiri na kallo ko wani fim ko wani abu, za ka ga mutane da yawa sun raja a kanta. An raba mutane da addininsu, an raba mutane da al'adansu, an raba mutane da asalinsu. An bayyana abin da kyau? An raba yara da haddan Alkur'ani, an raba yara da karatun hadisan manzon Allah duka. Wai yana gani a media sai na ɗauka wani abin kirki ne. Ana ta magana wai akwai wani fim yayi, ni har yanzu na kasa gane me yake kallo a wajen. Fim ne wai ake kallo, fim ɗin ya ɗauki dogon zango. Wai an saka a YouTube, wai ana mamaki. A cikin awa 12 mutane wajen 800,000 da wasu 'yan ɗoriya suka kalla wannan shirin. A cikin awa 12. Duka sun shiga sun kalla. Ka gaya min kuma darasin sallar da za a sa na koyar da sallah ko zaman tahiya ko irin wannan karatun da muke a cikin awa 12 za a samu wannan biyu din. Ana samu? Ba samu. Ba sa biya za su ba, ai ba za su kalla ba. Da shi kuma Allah ba wasa yake ba. Allah ba wasa yake ba.
A lokacin da mutane suka rabu da Allah, shi kuma a lokacin yake shirin rabuwa da su. A lokacin da mutane suka dawo zuwa ga Allah, a lokacin shi kuma Allah zai dawo ya rungume su a matsayin bayansa na ƙwarai. Wallahi Allah baya wasa da mutane. To amma rayuwar da muke yanzu rayuwa ce ta muna so shi Allah ne zai dawo ya haƙuri da mu ya bi mu a haka. Ko ba haka ba ne? Haka ne. Ba wai mu ne za mu yi haƙura ba mu ba Allah a yadda shi yake so. A'a, wai dole dai Allah shine zai dawo ya haƙura dai mu tafi a haka. In an magana ka ce dai Allah dai ya yafe. Shi Allah abokin wasan mu ne da za a ce masa Allah dai ya yafe? Allah ba kakanmu ba ne, bari a ce wasan jika ne da kaka. An fahimci abin da ke? Shi Allah baya wasa. Duk abin da kaga Allah ya faɗa, na rantse da Allah in mutane duniya gaba ɗaya za su kare ne, wallahi har yanzu kalmar Allah ba za ta canza ba. Mutane suna yaudaran kansu ne tunanin cewa komai zai daidaita, komai zai dawo daidai. Alhali mutane sun rabu da Allah, sun saki Allah. Babu tasirin addini da karantarwar addini a rayuwar mutane. Kai ba fa abin da zai canza cikin shari'ar Allah. Wallahi duk abin da Allah ya faɗa babu wata hukunci da Allah zai canza ta saboda ku. Yana nan a yadda ke, ko ku yi aiki da ita ko kuma ku gane kurum. Sallah wajibi ne, rashin yin masu yi ba zai canza ta daga wajibcinta ba. Sanya hijabi ga ya mace ta shiga shigan musulunci wajibi ne, rashin masu sa hijabi baya canza hukuncin Allah. Yana nan a yadda yake, ko ku yi ku ba Allah ku samu zaman lafiya, ko kuma kar ku yi bala'i ya biyo baya. Babu abin da yake canza ila yawmil qiyama. Duk abin da Allah ya ce wajibi ne, babu ran da Allah zai soke kayansa saboda ku. Yana nan ila yawmil qiyama haka yake, ko ku yi ko kar ku yi. Illa iyaka duk wanda aka tashe shi a gaba Allah za a tambaye shi ne, kuma individually kai kadai za a wa hisabinka. Shi fa dadan abin nan fa kenan lahira, hisabinka daban nawa daban. Ha, ko ba haka ba? Wa qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Haka za ku zo mana kowa ɗaɗɗaya kamar yadda muka halicce ku ɗaɗɗaya. Allah ya ce kowa zai zo shi ɗaya. Bari ka zo da masu baka kariya, da masu yi wa Allah tafinta, da lauyoyi, ko ba haka ba? A lahira akwai lauya ne? Annabi cewa haka Allah zai magana da kowa babu wa. Annabi ce wallahi babu tafinta. An gane tafinta ne? Wallahi ba tafinta. Haka kowa zai defendin kansa. A duniya ne zaka zo ga kowa yana ta abubuwan da ya ga dama, da an gudu an tafi nan an tafi can, kana da inda zaka samu kariya shikenan. A lahira fa wallahi kai ɗaya zaka je lahira, kamar yadda ka zo kai ɗaya haka za ka koma kai ɗaya. Ha? Shi yasa idan mutum ya mutu, in mutum ya zo duniya haka hannun shi yake, ko ba haka ba ne? Wato ya zo ya daddamuka abin da zai damuka, ko ba haka ba? Idan ya mutu ya hannun take komawa, duk abin da ya damuka yawa ya sake su. Yanzu an koma ina? Ila bariha, ta koma zuwa gaba haliccinta, ba komai. Wala haka ake tafiya, za ga hannun ta koma haka, amma sanda ya zo haka take, an damuka abin da aka damuka, ran da aka koma kuma sai hannun tawa, sai hannun kuma ta koma haka, shikenan. Walillahi alhamdu. Kuma babu wanda ya isa ya hana Allah tsarinsa. Yasa ga abubuwa nan da muke gani musamman a media, za ka ga matsalan abin da ya shafi lalata tarbiyya ko gurɓacewar mutane, ba abin da zai canza na Allah. Hukumar Allah ba za ta canza ba, haka nan rahamar Allah ga wanda suka bi ta ba za ta canza ba, suka bi sa ba za ta canza ba. Yanzu wannan fina-finan da kaga an sa a gaba ana ta fama, abin fa ya dawo da ƙarfinsa yanzu. Ana nema a ƙwace dukkanin mabiya manzo Allah su koma mabiya Yahuda da Nasara. Ina rantse muku da Allah, galibi mutanen da suke harkokin nan wakilai Yahudawa ne, ko da sun sani ko ba su sani ba, wakilan wane ne? Wallahi wakilan Yahudawa ne. Sun yadda ko ba su yadda ba, wakilan Yahudawa ne. Sun yadda suna musu ko ba su yadda suna musu aiki ba, wato dai Yahudawan suke wa aiki. An bayyana abin da yau. Yanzu kwanan nan akwai wani yaro da za ka ga yaro ne, na rantsi da Allah yaron nan bai wuce ɗan shekara 8 ba. Bala'in da muke fuskanta kenan yanzu a arewa. Yaran nan ma ba wanda yake nuna su aikin banza, yaran nan ya muka kare da su. Yaro baka koya mashi ba, bai gani daga ko ina ba, yaron ka ya taso baya ji. Ba a samu haka? Shi fa ba a fim ya gani ba, ba wani guri ya gani ba, kawai yaron ka zai taso kawai shedanci yake ji. Sai ka yadda gaske yaron ka ya tsaya akan abin da kake so. To bare kuma ya ga wani abin da ya zama dalili na lalacewar shi.
Wallahi yaron nan ina ga baya wuce wannan yaron, bai wuce girman su, yaron bai wuce wannan yaron. Wannan yaron da kuke ganin sa baya wuce shi, dan ƙaramin yaron. Da wannan yaron zai kai shekara nawa? Eh? To wannan yaron in yayi wuta wannan ya kai shekara 8. Amma yaron nan an masa riga irin ta 'yan daba. Shi ma acting yake yi. Wai yana kwaikwayon wani ɗan fim. Mai harkar mai fim ɗin daba, wai ana ce mishi Abale. Shi wannan Abale ya abbale mutane. Ya abbale mutane. Yaron da kwaikwayon maganan shi wannan da yake fitowa a fim da sunan daba, da action nashi da reaction nasa da komai yaron ya ɗauka. Yaron nan duka na gaya muku, yaron nan bai kai shekara 10 ba. Ga nan ana ta yawo da shi a media. Dan girman Allah, yanzu idan muka faɗa cewa wannan abin da ake yi ba cutar da al'umma ba ne da manufar cewa ana nema a yaƙi al'umma manza Allah, tasirin addini da ke tattare da yaranmu. Kai yanzu in ba mu faɗa haka ba, me kake so mu faɗa? To menene manufar yaron ya kuyi kwaikwayi wannan yaron? Fa a wani bidiyo haka aka nuno shi ya ga wata yarinya zan kaleliya budurwa fa, wai ya ganta wai yana son ta. A bidiyon haka aka nuna aka yi acting din. Wa'annan mutanen sun cutar da mu kuma sun ci amanan kansu, sun ci amanan al'umma annabi. Duk wanda suke wannan abin wallahi suna faɗa ne da Allah, kuma wallahi za su gaya wa Allah. Shi dai wannan yaron wallahi sai yayi hisabi da iyayensa ranar kiyama. Wallahi alazim sai yayi hisabi da iyayensa ranar kiyama. Kuma wannan ai child abuse ne, child abuse ne. Yaron nan da ya kamata a gan shi a haddan Alkur'ani, yanzu wannan yaron ka gaya min me zai investing a rayuwarsa, both abin duniyar da lahira. A abin duniyar ma me zai investing? Irin wannan hanyar da aka ɗora wannan yaron, kai wannan yaron a haka zai zama injiniya? Wannan yaron a haka zai zama menene gashi nan da suna, ya shiga harkar noma, ya zama ya karanci agriculture, a haka zai karanci physics, a haka zai karanci chemistry? Babu abin da zai investing saboda harkar daba aka sashi. A cikin wannan yanayin fa da muke ciki na ta'addanci a arewacin Najeriya, amma a cikin haka suke fitowa da irin wannan shirye-shiryen. Wannan ba cin amanan al'umma manzo Allah ba ne? Cin amanan al'umma manzo Allah ne. Kuma sun cuci kansu, sun cuci al'ummarsu, kuma sun cuci al'umma manzo Allah. Kuma wallahi manzo Allah sai ya shari'a da su ranar alkiyama cewa sun cutar da al'ummarsa. Ɗanka, wannan ɗanka baka nuna mashi aikin banza ba, ya koya da kansa. Dama su yaro koyi taso yake, komai in ya taso da abubuwa galibi mara kyau yake tasowa, sai ka nuna mai mai kyau. Galibi yara da abubuwa mara kyau suke taso, sai ka nuna musu mai kyan. To kana cikin yanzu irin wannan yaran mu, in ka hana su kallo ka rasa me zaka musu. In sun zo su yi kallon, ga wani yaro an sa shi yana lalata tarbiyya. Kaga ba an shiga masifa ba? An shiga masifa. Ke yasa mun san cewa ba su da abokan gaban da ya wuce irin mu masu karantar da addini, dan sun san mu muna taka musu birki game da aims na Yahudawa da ake so a cimma a arewacin Najeriya. Ga wasu iskan mata da aka fito da su suna shirye-shirye. Ai akwai wani bidiyo zan zo in magana sa kwanan nan. Ta zo tana magana ana cewa wai batun maganar yancin mata da kuke so ku kwato yanzu a arewa, shi sai mai ta mata tambaya. Kamar wani irin yanci ne kuke tunanin an tauye wa mata kuke ganin ya kamata ku kwato musu? Kamar wani iri? Sai mata, ni na ji daɗin tambaya, saboda dama duk wannan hayaniya da ake timu mun rasa ina za a je. Ni sai da na yi downloading bidiyon, saboda ni ka san irin wannan evidence ne a wajena, saboda daren lokaci ya zo sai dai a ga ina fito da su. Sai ta fara kame kame, eh to kaman kaza kaza, irin da abubuwa dai a ce a bambace da abin da ya kamata wanda za ta ci gaba, kaza kaza kaza, ta sami yanci haka. Sai a ƙarshe ta nuna cewa babu kuma batun maganan fifiko tsakanin ita da mijinta. Haka da fara. Wannan fa su ne wanda muke muku maganan cewa masu shirin menene ake cewa matan mu a yau ɗin nan. Wala irin su ne. Irin su ne. Eh? Wannan matan mu a yau ɗin nan yanzu fa sun canza mai salo ne fa, ba wai an daina ba ne.
Wallahi salo aka canza masa. Fikira ce ta Yahudawa. Wallahi nan da shekara 10 masu zuwa a arewacin Najeriya, in ba mun tayi tsaye ba, za mu yi kallo. Za ka ga badala, za ka ga abubuwa kala-kala. Wallahi nan da shekara 10 in ba mu tsaya tsayin daka yadda ya kamata ba arewacin Najeriya, to ni na gani gaskiya lamarin da ba mu san yadda zai kaya ba. Malamai ga sunan sun ƙi yin abin da Allah ya dora musu. An koma abubuwan da ba su ne al'ahammu ba. Sun ƙi yin abin da Allah ya dora musu. Sai ɗaiɗaiku ne wanda Allah yake suke iya sauke nauyin da Allah ya dora musu. An koma abubuwan da ba wai cikakken muhimmanci gare shi ba. Haka ba ake fama arewacin Najeriya. Yanzu ga wani yaro na haka aka nuno shi ya kashe baban shi. Yanzu wani yaro da ya kashe baban shi, ka duba fa, ko maganar da ake da yaron da irin response ɗin da yake bayarwa, yaron ba hayyacin shi yake ba. Ba hayyacin shi yake ba. Ka duba ka gani. Yaron nan da ya kashe baban shi, ƙarƙari yaron da ya shekara 22 zuwa da 3. Ka kalle shi a fuska. Yaran sun zama yan ƙwaya, an gama da rayuwarsu, ba abin da za su investing. Ka je cikin unguwanmu ta Hausawa, na rantse maka da Allah, na tsaya na yi analysis, na yi nazarin, na yi nazarin wani gida ne babu dan ƙwaya. Na duba na gano cewa babu wani gida da babu dan ƙwaya. A duk cikin goma babu gidan da babu dan ƙwaya. Na yi nazarin daga gidan da ake da guda ɗaya, biyu zuwa uku, duka yan galibi za ka samu da wahala ka tsallaka gida ɗaya, biyu, baka samu mutane biyu zuwa uku yan ƙwaya ne a gidan ba. Na yi nazarin, na yi nazarin shekaru baya duk ba kai wannan matakin ba. To in har yanzu nan shekarun baya mu mun rayu a unguwar ba a kai wannan matakin ba, to me kake tsammanin shekara ko 10 masu zuwa nan gaba? Me kake tsammanin shekara 10 masu zuwa nan gaba? Ai na faɗa a mutanen unguwar nake cewa nan gaba sai kun kasa fitowa daga gidanku. Yaro zai zo dan shekara 15 daɓa ma wuka ya ce ka ba da waya. Haka kaga irin wayannan abubuwa akwai buƙatar mu mai da hankali a kansu. Wala wani abu ya kai ni ziyara ofishin 'yan sanda na nan na Karo site. Na je na sami DPO muna tattauna, wallahi da ya ce, da ya tashi ya nuna min abubuwa, ya ce kaga wayannan abubuwan daga wiwi, cocaine, waye waye, ya ce duk daga hannun yaran motsa so yaran unguwa duk daga hannunsu. Ya ce gashi da cike ce kullum gashi nan buhu buhu muke konawa, saboda in an je an kwaso da yawa haka za a tara a kona su. Goma an fita za a sake samu. Mu ba ban mu da ilimin ba, talauci ya mana yawa, kuma an sake tura mana ƙwaya. Ga talauci, ga ba ilimi, ga talauci, kuma ga ƙwaya. To kenan gwamma dabbobi da mu, gwamma dabbobi da mu. Mata ƙwaya, maza ƙwaya, matan aure ba matan aure ba, waye ba waye ba waye, duka arewacin Najeriya sai dai duwa. Kai baka san cewa yanzu arewacin Najeriya ta fi kowane yanki a Najeriya shan ƙwaya ba? Wallahi azim na gaya maka wannan magana haka, ka je kai bincike. Arewacin Najeriya ta fi kowane yanki yanzu a kowane yanki shan ƙwaya. To ta yaya za ka ce ta'addanci ba zai yawaita a arewacin Najeriya ba? Ai kuma dilolin nan an san su. Amma da yake so ake marayu cikin rashin yanci, ƙwaya zai bari mutum ya san yancin shi, bari har ya kwato yancin, bari har mai tunanin yan siyasa nan ya kamata nan gaban musu bore har sai sun mana adalci. To yaushe ƙwaya za ta bari mutum ya san ciwon kansa? Yaronka ya taso, ka dan sa shi makaranta da kire gema junior secondary school, an lafta mai ƙwaya, shikenan. Daga nan kun rabu da yaron kenan, ka je ce je makaranta ya ki zuwa, shikenan kuma magana ya gare. An ma zo yaron naka ya natsu ka yi karatun, an lafka kuɗin makarantar da ba za ka iya biya ba. To ta ina yanzu ɗan Najeriya zai sa kansa? Kenan sai dai ɗan Najeriya ko ya daina haihuwan gaba ɗaya kenan, shikenan, ko menene? Ai kaga akwai matsala. Akwai matsala ga mustaqbal. In na tsaya ne nazarin mustaqbal na arewacin Najeriya, irin yadda nake ganin yara kannanmu, kannan mu fa nake magana fa, wallahi ka duba yadda suka taso. Yanzu ka shiga unguwanninmu ta Hausawa, yaro nawa ne ke zuwa makaranta? Ka je ka bincika.
Yara nawa suka gama secondary school? Na rantse da Allah an baka aiki. Wanda daga primary 2 ya gudu, primary 3 ya gudu, da wanda kere gama primary ya zo ya gudu, shikenan. Magana ya kare. Ina faɗa Malam Ahmad da ya zo yake ce mishi yanzu unguwar nan kaga lungun nan ka bi shi, na ce duk lungunan nan da nake, na ce in ka bi wajen misalin ƙarfe 10 zuwa 11, sunan wayanka ba naka ba. Kuma idan an karɓa wayan an ma da sauƙi, kai taka ta yi kyau. A karɓa wayan ka tafi lafiya ba, to taka ta yi kyau. Na ce in ba ire-iren mu da za mu bi wajen mu wuce lafiya ba, in kai baƙo ne ka zo wajen, to sunan ka sori. Sunan ka sori. Ƙwace wayan ka za su yi. Mutane nawa aka kashe a wajen? An kashe mutane biyu, sun kai biyu fa. Kuma duk da kwacen waya. Yaran mu sun lalace. In za mu yi karatu a masallaci ba matasa, an kwashe mana su. In za a yi wa'azi, in za a yi harkan addini, wallahi ba mu da matasa, an kwashe mana su. Duk sun koma yan ƙwaya. To ta ina za mu fara wannan gyaran? Kuma iyayen ba sa son laifin yaran. Shikenan kuma. Allah ka shiryar da mu, ka mana maganin wannan fitina. Ka ba mu dama an karawa an karuwa da kuma faɗakuwa game da wannan. Lokaci ya yi ko? Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.